Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a wannan lokaci da muke ci gaba da bahasi kan batun saki. A saki yana daga cikin abin da yake hanya ce da Ubangiji ya sanya domin lumfashi ga abin da ba zai yiwu ba a samu hutu a cikinsa, wato lumfasa daga tsanani da wahala da bala'in rayuwa. Don haka ta wata fuska saki sai zama rahama. Me ya kasance rahama? Rahama ce idan ya kasance zama zai zama cutuwa da bakin ciki. Babu wata cuta da Allah ya halitta fiye da bakin ciki, ita ce mafi munin cuta. Yanzu nan da mutum ya fara bakin ciki ya kume masa, cikin shekara ɗaya zai iya tsufa, jikinsa ya canja, ya sauya, fuskarsa ta canja, ya ɗaiɗaice, ya lalace. Saboda haka sai zamanto an sanya saki ya zamanto hanya ce ta wannan hutu. Amma idan lafiya lau, rayuwa ta yi kyau, ta yi daɗi tsakanin miji da mata, babu rayuwa da ta kai daɗi irin rayuwa tsakanin miji da mata. Da yawa wasu suna bahasi kan wane ne yake sabbaba saki, namiji ne ko mace. A bisa hakika babu wani ma'auni tsayayye da za su iya tabbatarwa. Kowanne yana magana, kowanne yana kawo dalilansa, amma ba zai yi ba a gane hakikan wanda ya fi jawo saki, mace ko namiji, har sai an bi diddigin al'ummar, adadin waɗanda aka saka, an tabbatar da dalilin sakin su, sannan za a iya gano takaita namiji da mace. In ba haka ba, wani abu ne wanda zai wahala. Abin da muke cewa ilimin mantik cewa istikra'i, bibiyar ɗaiɗaikun abubuwan da suka faru domin sanin natija, yana buƙatar wannan. Wannan kuma abu ne mai wahala in dai ba gwamnati ba ce. Ƙasashenmu ta ci barkatai, tsari yake ake zaune babu adadi. Har gwara yanzu shekarun bayan nan, shekara 10 zuwa yau, an fara yin ƙungiyoyi na zaurawa. Idan da zai yi duk wata bazaura da ta an sako ta, ta je ƙungiyar zaurawa ta yi rijista, ta faɗi dalilin sakin, sannan su kuma ta bayan fage su bi mijinta da sauran mutane su tabbatar da me dalilin sakin. Idan suka zo, idan muna da zaurawa miliyan 1 a cikin Kano State, ko muna da zaurawa miliyan 10 a Najeriya, idan aka gano matsalar miliyan 8 a Najeriya ko 800,000 a Kano, zai iya gano, ba sai an bincike sauran ba, za a iya gano ragowar abin da yake wayanda suka fi yawan jawo adadin saki na maza ne ko mata. So da haka yana da kyau a san irin wannan idan ana so. Maudu'i ne ba muhimmi ba gaskiya, amma yana da muhimmanci a san shi ta fuskacin gyaran aure, saboda zai iya yiwuwa a yi focusing, a karfafi bayani a cikin gidajen rediyo da talabishin da sauransu idan aka san takaitawar waye, tare da kiyaye dokokin musulunci, ba al'ada ba gaskiya. Na al'ada tana da kyau idan kyakkyawa ce, bata ci karo da musulunci ba. Amma kuma matsalar da muke samu shine sau da yawa waɗansu masu kiran kansu malamai ba su tantance maudu'i iyakacinsa ba. Su dai sun gaji abin da suka ji ana faɗa yau da gobe a littafai, shikenan. Ba su je sun saurari sauran mazhabobi ba, sun bincike Alkur'ani bincike sahihi cewa shi me yake cewa, sai su dogara da ruwayoyi ko da sun saba koyar Kur'ani. Don haka ne ta yiwu sau da yawa wani lokaci wani abin da za mu faɗa wani ji ruwayar da ya saba ji mun saba mata, saboda me? Ta ci karo da Alkur'ani. Dole mu watsar da ita gefe guda, kuma mu tabbatar da cewa lallai ba ruwaya bace daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Wannan shine babban ma'aunin da muke dogaro da shi, hankali da Kur'ani da kuma abin da ya zo daga manzon rahama ingantacce, da sharaɗin bai ci karo da Kur'ani ba ko bai ci karo da hankali da yake na yaƙini ba. Amma ba kowane hankali ba, hankalin da yake bisa doka ta yaƙini ta ilimi. Wannan shine wanda Kur'ani, hankalin da Kur'ani yake magana da shi, ba hankalin da falsafa ko mantik suke magana da shi ba. A gane wannan bambanci, wannan muhimmi ne musan wannan. Da yawa mutane mun ce dokokin hankali, sun ɗauka muna magana kan hankalin falsafa ko mantik ko sauransu, ko hankalin doka da na lauyanci, ko hankalin doka na fikihu. Duk wannan ba shi muke magana ba. Hankalin da Kur'ani da shi ne yake magana. Wannan idan mun zo bahasin Alkur'ani mai girma, za mu zo da irin wannan bayanai dalla-dalla domin mu tantance su. Ya za mu yi maganin yawan saki? Yawan maganin saki gaskiya yana da wahala a gwamnatance da al'ummance.
Idan dai ba an ba hanyar da muka ce abai ba, ta hanyar sulhu da Kur'ani ya kawo, shine yafi. Amma akwai wasu hanyoyi da gwamnatoci suka sa kuma mun ga ba wani amfani da suka yi. Ina magana da wani mutumin Turkiya, yana ba labari su hanyoyin da gwamnatin su ta bi domin maganin saki, amma na tambaye shi ce bai wani magani ba gaskiya. Kuma a Iran da sauran ƙasashe mun samu irin wannan dokoki an sun sanya su. Daga ciki shine sanya sadaki ya yi tsada. Wannan ba abin da yake kaiwa sai rashin jituwa tsakanin miji da mata da gaba. Hasali ma duk sanda sadaki ya yi tsada sosai, duk sanda saɓani ya yi tsada sosai, ya yi wahala sosai. Saboda zai misali an sa sadaki miliyan 1 a Najeriya, ya ba da miliyan 1 ko ya kasa ba da miliyan 1, amma sai zamanto yana zuwa sai ta ringa masa munanan halaye iri-iri, sai ga yana wahalar tara sadakin da zai bata ma, a lokaci guda kuma tana azabtar da shi, tana gallaza mishi. Sai ga me amfanin wannan matar ma da bata kaunarsa? Saboda haka nan da nan sai ya saki. Amma idan babu tsadar sadaki, baya jin ta dora masa wani nauyi, to cikin sauƙi zai ji tana tausaya masa, zai ji rahama tattare da ita, zai ji ƙauna tattare da ita. Sadaka satar sadaki gaskiya ba mafita ba ce. Wannan an jarraba shi a ƙasashe da yawa. Na biyu kuma cin tara. Cin tara, Kur'ani ya zo da kyauta ne, ba cin tara ba. Gwamnatoci sun zo da cin tara. Kur'ani yana cewa al-musi kadra wa al-muktari kadra. Kowanne yana da daidai gwargwadon da zai ba mace in ya sake ta na kyauta. Amma ba ya ce mishi abin nan ba, ya ce mata'an bil ma'ruf ne. Saboda an zauna tare, an yi zama tare, an zama jiki ɗaya, dan an rabu ba yana nufin kuma wulakanci ba, sai a rabu da ma'ruf, da kyakkyawan rabuwa. Mutum mai mutunci shine wanda duk yanda suka yi rigima da mace, duk yanda suka yi abin nan, in sun rabu sai ya bata kyauta. Wani ma zai iya bata kyautar gida in yana da shi, wani ya bata kyautar mota, wani ya bata kyautar kuɗi, ya danganta da abin da yake da shi. Wani ya bata kyautar tufafi masu yawa da atamfofi da sauransu dai, ya danganta da iyakacin karfinsa. Wani ya bata ma kyautar kamfani, sun rabu amma ya bata. Wannan shine namiji, wannan shine mutum nagari, wannan shine wanda yake yana da hankali, hankali da Kur'ani yake so a zama masu, ya zama cikin masu hankali. To idan mun duba wannan shine abin da Kur'ani ya zo da shi, kuma shine masu hankali a wajen Kur'ani irin masu yin wannan hali. Amma idan mun duba za mu ga cewa gwamnatoci sun zo da cin tara. Taron nan fa idan suka ci mace suka ci, sai zamanto an yi mummunan amfani da ita. Misali a Turkiya, yarinya za ta yi ƙoƙari duk yanda za ta yi ta kanan ta auri mutum yana da kuɗi ko saurayi mai kuɗi. Idan ta aure shi sai ta ringa gallaza masa, ta ringa azabtar da shi azaba mai tsanani a ruhinsa ta yadda ba zai iya jurewa ba. Da ƙarshe har ya gaji, ya gaji, ya ga kai bari ya saki wannan bala'in ya huta. Yana sakinta za a raba dukiyarsa ta biyu a bata, shikenan sai ta yi arziki. Da ta samu wannan arzikin shikenan ta zama hajiya mai kuɗi, sai ta ringa zuwa tana ɗaukar samari, tana ashiraranci, tana kashe musu kuɗi, tana fasikanci. To wannan haka dokar ta koma, sai mata suka yi mummunan amfani da wannan doka ta cin tara. Saboda haka wannan mummuna ne, ba abin da zai kai. Shi yasa Qur'ani bai yadda da irin wannan dokoki ba wanda suke ba sa iya kaiwa ga natija mai kyau. Na'am, da sun kai ga natija mai kyau za mu iya cewa hankali zai yarda da su, amma yarda ta ɗan lokaci. Shi yasa za su iya amfani ne a hankalce a ƙasashen da yake za su sun yi amfani ɗin ba tare kuma cutar da duka ɓangarori biyu ba, to wannan ba laifi. Amma mafi girman al'amari, mafi hikimar al'amari, mafi soyayya al'amari a dokokin ɗan adam shine mai wajibi ne kan sai sanya dokar ubangijinsa ta zama dokar sa yana son ya samu rabota da kuɓuta daga wahalar duniya. An ba haka ba, shi ya ji wa kansa kaico abin da duk ya same shi na wahalhalu. Wannan shi yasa ƙasashe ake ta wahalhalu sosai. Idan mun zo matsalolin saki, kamar yadda muka faɗa, zan fara yanzu bayani wanda yake wala Allah da shine ma za mu kammala bahasosin makan rayuwar ma'aurata. Kuma bayanin ba maki ɗan ja lokaci, muna yin sa a 'yan mintuna masu ɗan dama, zuwa minti 20-30 ba maki. Ala'ayi halin wannan bayani ne mai muhimmanci. Da farko idan mun duba sabuban saki, dalilan saki, za mu ga mafi girma shine na farko jahiltar shari'a, musamman ma al'ummunmu da suke bin al'ada fiye da shari'a. Wannan shine bala'i na farko. Sai dai kuma abin da shari'a ta tabbatar shine abin da Ahlul suka sa dokoki a shari'a da muka samu ta hannunsu, za mu ga sun ce idan wanda yake ganin saki a wajensa haka ya inganta ya saki, to za ka yi auren matarsa. Misali mutumin da ya saki matarsa ba shi biyu, shi a wajensa a aƙidarsa ko a mazhabarsa Lallai ta saku, amma mabiyin Ahlul Bait ba ta saku ba a wajensa, amma duk da haka shi wancan mabiyin Ahlul Bait zai aurenta. Wannan shine shari'a ta zo da shi a cikin tsarin al'umma da zamantakewar al'umma, domin shari'a tana zuwa cikin ayyukan mutane domin tsara musu ayyukansu ne. Idan sun riƙe ta sai su ji daɗin su na duniya, idan sun barta sai su samu abin da ake cewa kafirci na aiki. Wato kafircin aiki na ba kafirci ba ne na fita daga musulunci, kafirci ne na aiki wanda yake zai wahalar da su a rayuwarsu ta duniya, shine abin da ake nufi. Shi yasa Allah ya ce wanda bai hukunci da abin da ya saukar ba, wa'annan su ne kafirai, azzalumai, fasikai, ma'ana fasikanci na aiki, zalunci na aiki, kafirci na aiki, wanda za su duk abin da suka fada na tsanani su suka jawa kansu. So da haka Allah ta'ala ya ba su tsari sun ki, to su suke azabtar da kansu, suke jawa kansu wannan fitina. Daga cikin sharuɗan saki shaidu biyu adalai, ta kasance kuma ba lokacin haida ba, ta kasance cikin tsarkin da bai kwanta da ita ba, ya zama ya siga da larabci, saboda haka saki da rubutu ko nuni baya yiwuwa, bai yi ba an yi saki da rubutu. Ya zamanto akwai niyya da nufi, ya zama ba a tilasta shi ba, ya zamanto ba da wasa yake ba, ya zamanto ba cikin wani hali yake ba kamar maye ya sha magani sai magani ya bugar da shi, ko kuma giya ko wani abu na haram ko na halal wanda ya ja masa maye. Sannan kuma da lafazi sahihi, ko da larabci ne dole ya zama lafazi sahihi. Ya ce matata wance, zaujati fulan, wato matarsa wance, faɗi sunanta, talikun. Wannan shine sigar saki guda ɗaya tal, wacce ba ta yi ba saki bai yi ba. Saboda haka sai a kiyaye wannan. Zan so in ba mu labarin wani abu da ya faru a kusan shekara 3 kenan. Wani bawan Allah da ya yi saki, wanda zan so in ba mu labarin shi a zamanmu na gaba. Idan mun zo zama na gaba zan ba mu labarin shi mu da ta kaya, wanda za mu ga cewa lallai jahiltar shari'a yana daga cikin fitintunu masu yawa da suka addabi al'umma, kuma al'umma ce ta kauce Qur'ani. Ubangiji subhanahu ta'ala na cewa Ubangiji annabi ya ce wannan al'umma ta riƙe Qur'ani abin kauracewa. Insha Allah za mu ci gaba a lokaci na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.